A yau ne rana ta biyu da aka fara jana'idan shugaban 'yan Shi'a na duniya gaba ɗaya, watan Imam Ali Khamenei. A gefe guda, idan kun duba, za ku ga akwatuna guda uku na gawa. Akwai nashi, akwai na wannan 'yar ƙaramar yarinyar, sannan akwai na maman wannan yarinyar, watan matar ina ga ɗansa kenan, wanda shi ne yanzu shugaban ƙasar, shugaba na juyin juya hali na ƙasar Iran. So abin da nake so mutane ya jawo hankalin mutane a nan shine akwatin wannan yarinyar sai gan shi dan mini ne, gashi na kuna gani a gaba. Wannan ƙaramar yarinyar sunanta Fatima, kuma jikarsa ce a lokacin da America da Israel suka jefo mai da wannan makamin da ya shahadatar da shi. Wannan ƙaramar yarinyar mai suna Fatima tana hannunsa, kuma wannan wahala da kuga mutane sun shiga sanadiyar shahadatar da wa'annan mutanen ne. Domin daga ranar aka ce an shahadatar da wannan mutanen, tun da wannan lokacin duniya ta shiga, tattalin arziki na duniya ya shiga matsala, mutane yunwa, talauci da sauransu. Kuna ganin da komai yanzu yake wahala, fetur yake wahala da sauransu, sakamakon wancan mashigan Hormuz da aka rufe. Gefe guda kuma, manya-manyan shugabannin ƙasar Iran wanda su ne suka fara zuwa suka yi bankwana, suka yi masa addu'a, sannan kuma daga baya bayan sun gama addu'o'i suka ƙara matsawa kusa da akwatin addu'o'i. So bayan an gama wannan kuma, a gefe guda kuma shugabannin ƙasar Saudi Arabia su ma fa ba a ba su a baya ba, su ma suka ce dole ne mu zo mu kawo gaisuwa kuma mu sallama da wannan bawan Allah domin mutumin kirki ne. Ka duba fa ƙasar Saudi Arabia fa, ƙasar Saudi Arabia su ma sun zo don wannan bankwanan jana'ida nashi na da aka yi. So banda wannan kuma akwai shugabannin addinai da yawa. Kamar a misalin kun duba za ku ga akwai India, akwai Buda, akwai addinai dai da yawa, domin shi mutum ne na mutane, yana son mutane shi wannan bawan Allah. Sannan kuma banda wannan kuma akwai shugabannin ƙasar Afghanistan, watan Taliban, su ma sun kawo nasu, sun zo ta'aziyya kuma sun yi bankwana. Sannan kuma akwai 'yan ƙasar China ne, wanda ba China ba, ina ga Asia ne ko ma dai ina ne, su ma sun zo, mutane da dama daga ƙasashe da yawa. Wannan kuma a gefe gudan kun duba ƙasar Indonesia, su ma sun zo sun kawo wannan gaisuwa. Sannan duba ƙasar Indonesia, su ma sun zo sun kawo wannan gaisuwa. Bawan Allah da kai gan shi yana son mutane ne kuma yana son zaman lafiya. Yana mene? Yana son zaman lafiya. Daga ƙarshe kuma akwai 'yan ƙasar Lebanon, watan Hezbollah, wanda za ku ga suna ta kuka, suna ta kuka domin irin ƙauna da ya nuna wa wannan mutanen. An so a zalunce su, ya nuna a'a, shi baya buƙatar wannan. Kai, hatta 'yan ƙasar Gaza, Falastinawa, kai ba kun san mutum nawa ne? Aƙalla kusan mutum miliyan 30 da wani abu ne suka halarci wannan jana'idan. Banda 'yan cikin ƙasar fa, wannan mutane da suka zo daga sassan duniya, duniya suka zo daga sassan duniya. Jama'a, kuma ce alhamdulillah, wannan bawan Allah ya yi shahada mai kyau. Ba wai kawai ka zo duniya ka koma haka kawai baka yi shahada ba, kawai ka zo wani ɗan iska ya kashe ka haka kawai ba ta tafarkin Allah ba. Kai, bari in ga muku wani abu, saboda mugun tsoron Allah da wannan bawan Allah yake, ku duba takalmin da yake sawa. Wannan takalmin fa yana nan, takalmin yana nan, za a je shi a gidan tarihi. Idan kai compare da shugabanninmu na Najeriya, a sha Coca-Cola a watsi. To ka duba takalmin da yake sawa. Wani shugaba ne a Najeriya zai ɗauki wannan takalmin ya sa? Ku duba wannan takalmin ku gani. So a ƙarshe jama'a, akwai mutane da dama da suke neman jari ba su da kuɗi. Maimakon ka je kai sata ko ka je kai ka cuci wani, ga dama ta zo da zaka samu kuɗi da zaka taimake kanka. Me ake buƙata kai? Liking kawai ake buƙata kai kullum sau ɗaya a rana. Wannan bishiyar kawai ka dangwala ta, shikenan, sai kuma gobe. So project ne fito da ƙasar South Korea, kar ku ce ban gaya muku ba, ta ƙasar South Korea. So me za ka yi farko? Ka tafi cikin Play Store, ka je ka yi download ɗin wannan application ɗin mai suna BerryChat. Kuma chatting ake kamar yadda kaga ana yin chatting na WhatsApp, shi ma haka ake. A gefe guda kuma ana tara coins. Wannan coins ɗin da kake tara, zan nuna ma yadda zaka canja shi zuwa dala, daga dala kuma nuna ma shi ya koma naira ko sefa. So bayan ka yi downloading ɗin shi, so a gefe guda zai nuna maka rubuce-rubuce, sai ka danna wannan screenshot na ɗaya, ka danna OK. Bayan ka danna OK, screenshot na biyu zai ce ka sa ka danna allowed. Screenshot na uku zai ce continue with Google, ka sa email ɗinka. Screenshot na ka danna agree. Screenshot na biyar, agree ne ko na dai manta. Screenshot na shida, ka sa sunanka da ke cikin ID card, ka manta asalin sunanka da ke cikin ID card. Screenshot na bakwai, ka sa username, ma'ana sunan banza. Kowane irin suna ne, suna haɗe da number. Kamar sunanka Jamilu, ila ana ce ma Jboy, suka sa Jboy 1. Sai screenshot na takwas, me za ka sa? Can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai na ƙarshe aka number 9 aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace kai, ka sa sunana Chizo 12, Chizo 12. Shine aikin da za ka yi. Wannan bishiyar ko za ka zo ka latsa. Sai wanda ya san cewa ya yi mining na Interlink, to ka je YouTube ka rubuta yadda ake KYC na Interlink. Sun ba kowa dama ya je KYC, kuma suna tura wa mutane da Coins ɗinsu da zaka iya saidawa. Idan baka yi ba, ba za ka iya saidawa ba. Don haka in ka san wanda ya ka sanan mai, ka tura mai da wannan bidiyon. Jama'a, sai an jima.